Ingilanta he na tsorata, to ina yin can gaba. Na je da ta yi can gaba, ta je wani burtali haka, muna zuwa ya muka kira sunanta sau uku. Muna kira sunanta sau uku. Ta wawa ta wawa, na ɗaya dai bata ansa ba, ya an uku ta ansa, ta wawa ta wawa bata ga kowa ba, sai ta ci gaba. Ta mama mata ta yi ta laɓe cikin haɗi, ta biyo ta da gudu. Kaji abin da muka shiga jikinta, wallahi Allah haka muka yi. Muka shiga jikinta, amma ka haƙuri don Allah.
Tsaya, yana zuwa. Me yasa in an kai ku wajen malamai kuke guduwa?
A'a, ai gaskiya malam, da aka ce za mu kira, za a kira ka ne gaskiya muka ce sai
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kafin mu ci gaba da haska muku bidiyon, kafin nan muna so don Allah dan Annabi, idan wannan shine farkon ka mana ziyarin ku wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kuma shine zai ba ku daman kasancewa da mu tare da samun labarai da ɗumi su masu tushe da asali. Ko dai kawai ku danna subscribe ɗin tare da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ka haƙuri. Ka za ga yanzu ma za mu fito wallahi. Yanzu za mu fito, Allah za mu fito. Haƙuri.
Me yasa kika shiga jikinta?
Turo mu aka.
To ba na son in ji wanda ya turo ku.
To.
Ko nawa ne a jikinta?
Ni ɗaya ce.
Ki gaya mun gaskiya.
Wallahi ni ɗaya ce.
Idan na yi bincike na gano ba ke kaɗai bace, sai na hallaka ki.
Eh, na yadda. Wallahi na yadda ka yi.
Shekara ki nawa?
Shekara ta 60.
Ni za ki wa ƙarya?
Wallahi da gaske nake. Malam, zan gaya maka gaskiya.
Ke?
Zan gaya maka gaskiya. Wallahi Allah, bari in gaya maka gaskiya. Gaskiya na faɗa maka.
Ina jin ki.
Gaskiya na faɗa maka, shekara ta 60 wallahi. Allah, Allah, Allah ɗaya ne, shekara ta 60 malam. Wallahi shekara ta 60, kai haƙuri, zan tafi yanzu.
Ba ni ba haƙuri za ki ban ba.
To me zan ce ma?
Wani lokaci kika ɗauka a jikinta?
Gaskiya na daɗe.
Za ki kai wani lokaci?
Tun tana yarinya. Tun tana yarinya.
Kike jikinta?
Zan yi shekara 10 a jikinta.
To.
Zan yi shekara 10 a jikinta.
Me taimaki kika shiga jikinta?
Wallahi babu abin ta mun. Lokacin shekarar da mama ta yi yaji, ta tafi gidan iyayenta. Sai ta bi ta, mama ta ce kar ta bi ta, kar ta bi ta, ta ce he ta bi ta. To sai ta tafi, ta daɗe, baban ta ya je yana tsinewa, yana ta zagi, yana ta ta fito, ta fito, maza maza ta tafi da. Ya fito ya ce ɗakin surukar, ya ce idan bata fito daga wannan ɗakin ba sai ya higa har ɗakin. Ya kore ta, hi ne sai ne wata ran sati aka haihu a wannan makwabtan, ana suna aka haihu, shine sai aka ce dole ne ta ce za ta tafi suna. Na ce ni ma sai na ta ce tunda na sake na to ba zan bi ta ba, sai ta laɓe cikin duhun hatsi. Da na gaba ingilanta he na tsorata, to ina yin can gaba. Na je da ta yi can gaba, ta je wani burtali haka, muna zuwa ya muka kira sunanta sau uku. Muna kira sunanta sau uku. Ta wawa ta wawa, na ɗaya dai bata ansa ba, ya an uku ta ansa, ta wawa ta wawa bata ga kowa ba, sai ta ci gaba. Ta mama mata ta yi ta laɓe cikin haɗi, ta biyo ta da gudu. Kaji abin da muka shiga jikinta, wallahi Allah haka muka yi. Muka shiga jikinta, amma ka haƙuri don Allah.
Tsaya, yana zuwa. Me yasa in an kai ku wajen malamai kuke guduwa?
A'a, ai gaskiya malam, da aka ce za mu kira, za a kira ka ne gaskiya muka ce sai haƙuri kan mu kira kan, ai da mun ce musu haƙuri kan su kira ka, za mu tafi. Muka ce kan su kira ka malam, mun san ka dole in ka zo ko da ƙarfi dole sai mun fita. Shine muka ce kai haƙuri kan ma su zo, kan ma ka zo, in Allah da za mu bar jikinta. To yanzu ma wallahi tallahi mun tafi, da ka zo ne dai kawai dai muka dawo, amma wallahi mun tafi yanzu ma bayan da za mu kawai dole ka sa muka dawo, amma ga haƙuri wallahi in muka fita har abada, har abada mu da jikinta. In ka ga mun ƙara dawowa jikinta, wallahi tallahi in dai ka mun ƙara dawowa a jikinta, wallahi Allah ka zo ka mana duka ka hallaka mu har abada. In dai ƙara ganin mun dawo a jikinta, wallahi Allah za a gaya maka, wallahi za a gaya maka. In Allah da mun fita malam, kai haƙuri, wallahi tallahi za mu fita, mun fita fita muke da gasa da mu.
Wa ya sallame ki?
To ya haƙuri.
Da me kike sa mata jiki?
Eh? Ina sa mata ciwon kai.
Wani cuta?
Ina sa mata idan za ta zan ina sa tana tafiya. In tana tafiya kuma zan ta nike layi layi take. Ina sa mata zafin jiki, ciwon kafaɗa duka ina sa ta. Amma in Allah da na daina malam, in Allah da malam, wallahi tallahi daga wannan na daina. Kaga daga ciwon ka sai dan Allah ya kawo mata.
Sai dan Allah ka mata na asibiti, amma in Allah da malam wallahi tallahi za mu fita. Wallahi tallahi in muka fita daga wannan, in mun dawo Allah, in mun dawo ai ga ka dai za a kira ka. Za a kira kuma wancan gidan tsakani ga Allah, wancan gidan babban gida ne, can ne dole gidan sirkanta ne dole ta je, amma mu idan muka je tana zaman nan saboda da ta je gidan ta zauna gaba ɗaya mu sa mata zafin kai nan ɗinta kafaɗa ta ta ciwo, shine muka sa to yanzu shine yau dai da muka za a kira ka dai muka ce in Allah da yau dai mun fita daga jikinta, muka fita daga jikinta shine muka alkaji san gidan da can za ta wuni mahai da magariba ta da mun ma fita daga jikinta kwata kwata. Yanzu da ka zo ne dole ka samu malam muka dawo, amma ka haƙuri wallahi za mu fita, in muka fita har abada.
Ni ba ban zo nan da niyyar wahalar da ku ba. Na zo ne da niyyar in ga menene yake faruwa kuma waye a jikinta.
To ni na faɗa maka suna na Hawwa'u.
Ba wannan nake tambaya ba. A waɗannan su ne cututtukan da yake sa mata?
Wallahi Allah su ne yake sa mata. Su ne nake sa mata ko a gidan ma. Ko a gidan ma can ma gidan nasu ina sa ta gudu tun ba a nan ba, tun a gidan ma can ma ina sa ta gudu. In za ka tambayi iyayen ta gudu nawa na sa ta.
Waye ke ce wace ce iyayen?
Ba a nan garin ba, a nan garin.
To.
Iyayen nawa ma ai sun sani gudu nawa na sa ta. Gudu nawa na sa ta gaskiya tana gudu tsakani ga Allah kanta har ba dan kwali ta tafi wani gari da
Kuma kai tsaye za ku iya samu domin turo da saƙonninku a kan lambar waya ta 08022999691, 08022999691, ko kuma a kan 080 wato 08144613030, 08144613030.
Ya isa. Ya isa. Yanzu ke ba ki jin tsoron Allah?
Ina jin tsoron
Ba ki san Allah ya hana zalunci ba?
Ya hana ƙwarai to amma ba inda za mu ma turo mu aka yi.
Turo ku aka ko? Idan na tura ku wajen wanda ya turo ku za ku je ko ba za ku je ba?
Gaskiya ni ya fi ƙarfin mu. Wallahi ya fi ƙarfin mu. Fita ne za mu kawai. In muka tafi dai har abada mun daina da'awa cikin ta, amma ya fi ƙarfin mu wanda ya turo mu wallahi.
To shi kenan ya isa. Musulma ce ke ko kafira?
Musulma ce.
Kina sallah?
Ina sallah.
Baki san Allah ya hana aljana mace ta shiga jikin mace ba ko aljani namiji ya shiga jikin dan uwansa namiji?
To na san Allah hana malam, to ya zan yi? Turo ni ta yi da ƙarfi ta turo ni ya zan yi? Ta je wajen wannan boka, ta je wajen wannan malam.
Ya isa.
Ya zan yi?
Yanzu idan na sallame ke na za ki je?
Tafiya zan mazaunan mu. Inda muka kira ta a nan za mu koma mu zaman mu in Allah da ko jikin dan adam ma malam in Allah da mun daina shiga. Na yi alƙawari har a gurin Allah. Har a gurin Allah na alƙawari na daina shiga.
To. Yanzu zan sallame ki. Idan na ga wani abun zan sa a kamo miki.
Na yarda wallahi Allah inda ka gani kai ko a wani ko a jikin wani inda ka ji na ce inda ka ji an ce suna na Hauwa to ni ce duk abin da za ka malam kan na alƙawari har a gurin Allah.
Ba ni zan miki ba, Allah ne zai miki. Ta ina za ki fita?
Ta hanci.
Ta ina kika shiga?
Ta hanci.
Ki ba su haƙuri. Ina mijin, ina mijin, ina mijin nata?
Akwai waya a kira shi zan iya waya ko ita waya.
Kirawo shi.
To da ma ce a kira shi.
In bai haƙura ba. Saboda ba ma son zalunci mu.
Wallahi in Allah na har abada malam na alƙawari har a gurin Muhammadu Rasulullahi.
Ga yanzu wannan abin da kika sa a ita wannan yarinyar, idan ba ta haƙura ba, Allah zai muku shari'a tsakanin ku da ita. Kin ji abin da na gaya miki? Bai daga ba? To in bai daga ba shikenan.
Muka fita daga jikinta, ku gaya mata abin da muka ce, ta ce ta yafe mana yake.
Yanzu ga duk yan uwanta nan.
Ga baban can.
To ga mahaifiyarsa can da ya fi ta wahalar da wata, na san sun kankashe kuɗaɗe.
Umma, ki yafe mu. Umma ba. Umma.
Ina ji.
Ki yafe mu.
Yafewa ɗaya in kin bata wallahi.
Wallahi Allah zan bata.
Wallahi in kin yafe.
Wannan umma ma mun zauna a gidanta, mun gaskiya mun ba ta wahala ita ma, ki yafe mu. Umma.
Yafewa ɗaya na gaya miki.
Ki yafe mu, wallahi zan Allah. Ki haƙuri.
Ai da abin da ake kuna
To. Shikenan, shikenan, abin da za a yi. Kina ji? Kar ki ƙara haka.
In Allah da na na ko a jikin ɗan adam
To tafi, tafi maza, na sallame ki.
Kuma kai tsaye za ku iya samu domin turo da saƙonninku a kan lambar waya ta 08022999691, 08022999691, ko kuma a kan 080, wato 08144613030, 08144613030.